Ba ɗa ba jika, wallahi ban da shi. Kanan nike.
Kuma yan uwanki duk sun rasu?
Duk sun rasu. Ba da kowa wanda kai mani sai wanda ya ga Allah ya taimaka mani.
Yanzu in kina zanne a cikin wannan gidan, bakin ciki kika ji?
Eh, ƙwarai ma. Kaga wani gida can ne inda na kai ta wasu tarkacen kwanoni haka na aje in na tai da wallahi ranar ban da lahiya ana kwance ta ce mana kasuwa za ta, billahi lazi na taso da rashin lahiya ta na ce bakin titi na zanna. Yanzu ma ban da lahiya tun jiya, ban da inda zan kwantawa. Can inda na kwana ban na ce musu na tahi. To ka gani ban koma ba, balle in ci in kwanta cikin ɗakin.
Kuma ɗakin tare da yara kwana?
Wasu yan yara da ta karko, ita ma ba ta taɓa haihuwa ba.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan baiwar Allah yanzu dai akalla za ta kai kusan shekara 70 a duniya, wadda yanzu maganar da aka yi dai, tun da Allah halicce ta ba taɓa haihuwa ba, ba ta da ɗanɗa, ba ta da jika, kuma mijinta ya rasu. Haka dukkanin 'yan uwanta wanda suke na kusa gare ta duk sun rasu. Wannan gida da muke ciki gida ne wanda ta sayi bayan an raba gadon mahaifanta, wanda a nan sun karayu da mijinta har Allah mai cikawa, tare da ɗan uwanta wanda shi ma a nan ya rasu. Wanda yanzu an waye gari wannan damar na zuwa katangar gidan wannan ta faɗi, dama bakin ƙorama ne, wanda sanadiyya haka ya sa ruwa kan shigo su cike ɗakunanta ga baki ɗaya. Da haka yanzu babu inda za ta kwanta, dole makwauta ta ka zuwa an kaɗan ara mata wuri inda suke kwana tare da yara cikin ɗaki guda, wanda in ta kwana a wurin da safe kuma za ta kama yawace a ci a makwauta domin da dai ta samu ta rayu. Babu abin da za a ci kuma babu abin da za a tada wannan gina, wadda ba zaman wurin ababba illa ba, a'a, gina wurin da ta faɗi, wanda da za a tada ginin wurin a ƙara ɗan ciko saman, tunda kwanon wurin da kyau yake, za ta ci gaba da rayuwar ta lahiya lau a cikin wannan gida. Amma babu halin da kila ko abincin za a ci, balantana a yi magana kila a gyara wannan katanga ruwa su ba shigo mata a gida. Wanda haka ne yasa al'umma wannan unguwa sun haga halin da take ciki. Na farko ba taɓa haihuwa ba, ba ta da wani wanda zai taimaka mata. Sun ka sanar da mu mai wannan bidiyo domin na ku al'umma ku, domin ko za ku taimake ta. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun masu bidiyo mun tura muku, ku al'umma ku kan taimake su. To wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin zai taimaki wannan baiwar Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta Tudun Wada Hira da Kwaɗi domin ya ga wannan dattijo, ya ga gidan domin a taimake ta. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon su mun nuna muku, ku al'umma ku kan taimake su. To wannan baiwar Allah na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda ke cikin wani tashin hankali wanda sun ka cancanci mu taimaka masu. Ga duk wanda ke son ƙarin bayani akan wannan baiwar Allah, zai iya kiran lambar waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika wanda ke nesa yana son tallafa ma wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne, domin a haɗa a ga an samu an gyara mata wannan gida nata, ta dawo ta ci gaba da rayuwa a ciki ne, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai lambobi kamar haka: 10266678006, bankin UBA ne, Mai Biredi Media Kwanzal. Allah shi ba mu ikon taimaka mata domin ceto ta daga cikin wannan ƙangin rayuwa da take ciki. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita, tana kuka akan halin baƙin ciki da take fama da shi a wannan gida nata. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Babu mai a cikakken sunanki?
Sunana, ainihin sunana Hajara, amma ana kirana da Gambo, wanda kowa ya san da shi.
Baba, shekarun ki nawa?
Wallahi kan sun yi nisa, ban iya san ko nawa ba ne.
To baba, nan wurin da kike zama, me a matsayin wurin gare ki?
Wuri na ne.
Saye ne kin kai ko baki shi an kai ko gado an ka ban maki shi?
A gado an kawan mani.
Mijinki ya ban maki gado ko kuma a mahaifanki?
Mahaifina.
Ina mijinki?
Ba ni da miji.
Ina 'ya'yanki?
Ban da ɗa, ban da jika, ban da wa, ban da ƙane, wallahi.
Duk sun rasu ko dai?
Wallahi duk sun rasu, ni ɗaya ce cikin wurin uwanmu da ubanmu, ni ɗaya na rage.
Ko Kuma baki taɓa haihuwa ba ko kuma sun rasu ne?
A'a, wallahi ban taɓa ba. Nan ma ya rasu ƙanina.
Da tare kike da ƙaninki?
Da tare muke ɗaki guda, ni ma na gice shi na shaye shi.
Subhanallah.
Allah ya mai rasuwa.
To gashi wanga gidan mun ga kamar ɗakin cike da ruwa, ba a ma iya shiga.
Ba a shigowa.
Nan kika rayuwa?
Eh, nan nika rayuwa, amma yanzu gidan mutanen ka samu ina laɓa ina kwantawa cikin yara ma.
Wayyo Allah, cikin yara kike kwana?
Wallahi da ni da yara muka kwana. Da tarkacen matar duk suna cikin ɗaki sai mu kwanta.
Ya kika ji kuma ga ki kina da muhalli naki na kanki amma baki rayuwa ciki ne saboda ga damana ne?
So baƙin ciki na kaji. Ba yanda zani. Dole ce dole na.
Yaushe rabon ki da ki kwana a nan gida?
Ya yi wata.
Ya yi wata. To yanzu nan idan an ƙara ruwan sama za ki dawo ki ci gaba da zama wurin ne ko dai?
In an yi ruwa ko an gyara.
In an ƙare kila ga rani.
Ito in na samu yanda na kaso in an gyara min, to in kuma duk dai abin da Allah ya yi ina nan na dogara ga Allah, babu yanda za ni.
Yaushe wannan gini ta faɗi?
Yanzu an kai sati 3 ko 4.
Da haɗa ginin.
Eh.
Yanzu yaushe rabon ki da ki kwana a nan cikin gidan?
Tun sadda ta faɗi ban kwana. Sai dai in zo in kwalhe ruwan sai ka ga ya kamar ya bushe. To yanzu da an yi ruwa yanzu kamar in na kwalhe wayan gada an yi ruwa sai su dawo ta nan suka biyowa sai su shigo duk su cika ɗakuna.
Kenan faɗuwar ginin ta sa suka cika ɗakunan?
Eh.
Da kafin ginin ta faɗi ruwa ba su cika?
A'a, sai dai su shigo ta ƙofar gida. To in na samu tsuntsun ma na daddanne gashi ma na ƙara tsawon dangarama ɗin. To ta nan naka samun sauƙi. Ba su shigowa sai da gidan ya cika gaba ɗaya. In na waje sun wuce sai in tai in buɗe hanyar ruwan da na rufe sai in samu su wuce. Haka nan nake ko da yaushe an yi ruwa. Wata rana wallahi ba ma bacci, ina tsoron abin da zai gudana.
To ya kika ji rayuwarki yanzu?
Ba daɗi. Cikin baƙin ciki nake wallahi da tashin hankali. Ni ɗaya na san abin da naka ji sai Allah.
Ya kika ji?
To ya zan kwatanta maka? Allah ɗaya san yadda naka ji wallahi summa tallahi.
Maganar mai gyara maki wurin fa?
Ina neman taimako wurin Allah da wanda zai taimaka mai ya gyara mani ya ceci rayuwata. Wallahi ko abin da zan shinhiɗa in kwanta ban da shi. Komi nawa ya lalace. Ban da abinci wallahi tallahi, ban da abin da zan ci. Gidansu gama na ce aka bani kunu yanzu da safe na sha. Tsakanina da Allah ban da abin yi. Ban da abin da zan ci sai an taimaka min wani 50 wani 100. In samu abin da na ci. To ya za ni? Cikin tashin hankali nake sosai. Ni ɗaya na sani sai Ubangiji da ya halicce ni. Don haka naka neman taimako wurin jama'a a taimaka mani, wanda duk Allah ba ikon taimakawa ya taimaka mani don Allah, don girman Allah. A taimake ni a hishe ni cikin wanga ƙangin da nake ciki na baƙin ciki da damuwa. Wallahi ina cikin baƙin ciki da damuwa. Kana da wurin da ka zauna ka kwanta. Wallahi ban da lafiya, nan nake zaune ina gyangyaɗi. Tun jiya da na ci abinci billahi lazi da safe ban koma ci ba sai na ce can gidan an ka in man kunu na sha. Wallahi ban da yanda za ni sai na ta hankuri. Ban da kowa, ban da ƴan uwa wallahi. Yata ta rasu. Bayan ƙanina ya rasu ita ma ta rasu.
Da mijinki da ita ya riga rasuwa?
Wadda na ka bi ma tawaye na ka bi ma. Ta rasu.
Duk sun rasu?
Wallahi duk sun rasu. Ni ɗaya na rage.
Ko baki taɓa haihuwa ba?
Tun da nake tsakanina da Allah ban taɓa haihuwa ba. Allah bai bani ba.
Kuma ga gidanki yanzu da ya koma.
Ga gidana ya zube, ban da yanda zani, ban da abun gyara, ban da wanda zai taimaka mani gyara mana. Ka neman taimako wurin Allah da jama'a su cece ni, su agaje ni, su taimaka mani. Don Allah a taimake ni, don girman Allah a taimaka mani. Ban da abun yi wallahi tallahi ban da abun yi. Haka nan nake kawai bayan da zani.
Kin taɓa nema wasu ya taimaka maki a gyara maki ɗaki?
A'a, to duk wanda na faɗa masa ya ce Allah shi miki mahita, Allah shi baki mai taimaka maki. Ba sai
Ba ki da wani ɗan uwa wanda zai taimaka?
Wallahi wallahi ban da kowa nawa dai ɗan uwa nawa. Ban da shi wallahi.
Idan kin ka tuna wannan abu ya kika ji?
Baƙin ciki na kaji da damuwa. Bayan da zani.
To shi ko mijinki bai da wasu?
Ya rasu ma, ga gida ne can wurin ya rasu wallahi.
Bai da wasu 'yan uwa?
A to 'yan uwa ne ba su damu da ni ba. Tunda kaga ban haihu da shi ba. Kuma 'yan uwa ne ma ba kura suke.
Mutanen Bakura suke, mutanen Bakura ne. Ɗiya ne guda biyu, guda ma ba a san inda ya yi ba. Sai mace guda tana ita ma ɗiya sun taushe ta. Ba ta da wani hanyar za ta taimaka ma, amma an ta biyo wani bi ta ban ₦20, ₦100, 200 tana bani, amma sai an daɗe ni ka ganin ta ba.
Wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ki, wacce unguwa kike a nan cikin garin Gusau?
Nan ne ka yi ni can wurin mataccen bayan raban nan. To ina zuwa in zauna can in ga mutane sai abun yi min sauƙi. In ina ganin mutane su je su zawo haka.
To in kin ka zanna cikin gidan ke fa kika ji?
To ba wurin zaman ma. Yanzu ka ga da ɗakin yake. Ko an duba in ɗaga ruwan ka gani yadda yake.
Za ki ɗaga.
Ba a ciki wallahi. Suwai ba?
Ba sai kin abin gaba.
To.
Bari za mu je mu gaida.
Ban da wurin zama wallahi, ban da wurin zama.
Ba ki da kuma mai taimaka maki?
Wallahi ban da kowa sai Allah, sai wanda ya taimaka mani.
To wani zai ga wanga bidiyon ya so ya taimake ki, wacce unguwa kike a cikin garin Gusau?
Nan Tudun Wada nake.
Me a sunan wannan unguwar?
Suna ce mata bakin da ana cewa Hira da Kwaɗi.
Hira da Kwaɗi. To wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyon ya zo ya taimake ki domin hito da ke daga cikin wannan ƙangin rayuwar da kike ciki? Sannu ya haƙuri. Sannu ya haƙuri.
Ina neman taimako don Allah, don girman Allah a taimaka mani, don Allah a ceci rayuwata daga wanga hali da nake ciki. Baƙin ciki ya yi min yawa wallahi, wallahi baƙin ciki ya yi min yawa.
Baƙin cikin
Na rashin wurin zama da rashin abinci. Wallahi sun matallahi ban da abinci, ban da abun saye ne, sai an yi mani 200, 500.
Gashi kuma ba 'ya'ya.
Babu. Ba ɗa ba jika wallahi ban da shi. Kanan nike.
Kuma 'yan uwanki duk sun rasu?
Duk sun rasu. Ban da kowa wanda kai mani sai wanda ya ga Allah ya taimaka mani.
Yanzu in kina zanne a cikin wannan gidan baƙin ciki kika ji?
Eh, ƙwarai ma. Kaga wani gida can ne inda na kai ta wasu tarkacen kwanoni haka na aje, in na tai da wallahi ranar ban da lahiya ana kwance ta ce mana kasuwa za ta, billahi lazi na taso da rashin lahiya ta na ce bakin titi na zanna. Yanzu ma ban da lahiya tun jiya, ban da inda zan kwantawa. Can inda na kwana ban na ce musu na tahi. To ka gani ban koma ba balle in ci in kwanta cikin ɗakin.
Kuma ɗakin tare da yara kuka kwana?
Wasu 'yan yara ne ta karɓo, ita ma bata taɓa haihuwa ba. Amma tana da ƙarhinta, kuma tana da 'yan uwa, tana da ɗiyan 'yan uwa da jikoki suna taimaka mata. Da ina gaya mata na ce ina so in samu ɗaki, shi wannan wanda ɗan ɗan yake hannun shi, na ce ɗaki nika so in samu ko na wata 3 in biya in zanna. Na yi yawon samu wani faɗa mata, ta ce to in kina iya ga wani ɗaki can, amma wa yara na kwana ciki, in kina iya ki ka kwanta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.